Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa cikin labaran matashiya. Ga kanun labaran. Gwamnatin jihar Kano da shugabannin al'ummar Ibo sun yi watsi da kalaman wasu shugabannin Arewa na cewa Fulani makiyaya su bar yankin kudu su dawo arewaci don gudanar da kiwon su. Ƙungiyar Serap ta buƙaci kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC da ta hukunta shugabannin Najeriya tun daga shekarar 1999 zuwa yanzu saboda rashin inganta ilimi a ƙasa tare da tauye haƙƙin yara. Haka kuma wasu mahara a garin Hong Kong sun kai hari tashoshin jiragen ƙasa tare da ƙwace kayayyaki. An labaran ku saurara, ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisan. A yau Litinin muna 19 watan Zulƙada 1044, wanda ya daidai da 22 ga watan Yuli 2019. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje tare da shugabannin al'ummar Ibo mazauna Kano sun yi Allah wadai tare da kalaman wasu shugabannin Arewa na cewa Fulani makiyaya su bar kudancin ƙasar nan don su dawo arewa. Shugabannin sun bayyana haka ne a lokacin wata liyafa da gwamnan ya shirya wa basaraken kan murnar cika shekara 10 a kan sarautar. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na gwamnan Kano Abba Annur ya fitar jim kaɗan bayan kammala liyafar a jiya Lahadi. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce Najeriya ƙasa ce da ke ɗauke da ɗimbin al'umma mabambanta addinai da kuma ƙabilu, wanda hakan ke nuna cewa dole a mutunta juna kasancewar Najeriya ƙasa ce guda ɗaya. Shi ma a nasa jawabin, Sarkin Ibo a nan jihar Kano ya nuna damuwa game da kiraye-kirayen ake wa Fulani makiyaya da su dawo gida arewa su bar yankin kudancin ƙasar nan. A ƙarshe ya kuma yi kira ga al'ummar Ibo mazauna Kano da su zama masu bin doka da oda. Jami'an 'yan sandan jihar Kano sun cafke wani mutum ɗan shekaru 57 mai suna Tijjani Yahaya bisa zargin cakawa ƙaninsa Aminu wuƙa wanda ya sanadiyar mutuwarsa. DSP Abdullahi Haruna shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce wanda aka caka wuƙa Aminu ya rasu ne a asibitin ƙwararru na Murtala. Ya kuma ƙara da cewa al'amarin ya faru ne a daren Juma'a sakamakon rashin fahimta da ta shiga tsakaninsu, wanda kuma dukkaninsu mazauna unguwar Ƙofar Ruwa ne da ke ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano. DSP Abdullahi ya kuma bayyana cewa an kama wanda ake zargi da wuƙa a hannunsa, inda tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ba da umarnin miƙa lamarin ga sashen bincike manyan laifuka na rundunar. Rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta tabbatar da sace wasu 'yan ƙasashen waje guda huɗu a yankin garin Edo da wasu masu garkuwa da mutane suka yi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Ajayi Okasanmi shine ya tabbatar da hakan ga manema labarai, inda ya ce 'yan ƙasashen wajen da aka sace sun haɗa da Sayid kuma Yasin Kolak, sai kuma Ergon, sai kuma Sinofal. Masu garkuwan sun ce 'yan ƙasashen wajen ne sun ce an sace 'yan ƙasashen wajen ne a lokacin da suke hanyar su ta koma wajen aikin su. Zuwa yanzu dai ba a tabbatar da asalin 'yan asalin ƙasashen da suka fito ba, sai dai ana zargin cewa sun fito ne da ƙasar Palestinu, su kuma rahotanni na nuna cewa 'yan ƙasar Turkiyya ne. Kakakin 'yan sandan ya ce tuni bincike ya yi nisa don ganin an kuɓutar da su daga hannun masu garkuwan. A nan kuma an yi kira da malamai da su kasance suna kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da ɗalibansu don samun ingantaccen ilimi. Dr. Ashir Tukur Inuwa ne ya bayyana hakan a yayin taron da tsofaffin ɗalibai na Jami'ar Bayero sashen koyar da aikin jarida suka shirya don karrama shi bisa samun shaidar digirin digirgir wato PhD.
Kuma kamar yadda ake gani, rana ce ta farin ciki, ta murna. Kasancewar in ɗalibinka zai tunanin ya karrama ka, ashe lalle kana da kyakkyawar alaƙa ta da shi kenan. Kuma haka ake son dama malanta ta kasance, ya zama malami yana da kyakkyawan alaƙa da ɗalibansa, wanda sun san wannan abin da na samu ba wai nawa ba ne ni kaɗai, har nasu ne, da dukka wanda yake masoyi da kuma aboki da kuma 'yan uwa na gari. Kaga wannan wani abu ne da yake mataki da aka taka na rayuwa, wanda insha Allahu al'umma zai taimaka gabaki ɗaya, ba wai ni kaɗai kaina zai taimaka ba.
Ibrahim Waiya shine wanda ya yi magana a madadin ɗalibai, inda ya bayyana makasudin shirya taron ne don taya Malam Ashir murnar samun shaidar digirin digirgir tare da nuna kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsu.
Mun shirya wannan taro don mu taya malaminmu Malam Ashiru Tukur Inuwa murnar samun doctorate degree da ya yi daga Jami'ar Bayero University.
A Abubakar Balarabe Ƙofar Na'isa shahararren ɗan jarida ne a jihar Kano, kuma yana ɗaya daga cikin wanda malamin ya koyar. Ya yi jawabi a madadin 'yan jaridu da malamin ya koyar a sassa daban-daban.
Ban yi mamaki ba kasancewar Malam Ashiru, ko kuma ce Dr. Ashiru, mutum ne haziki mai ƙwazo, mai son ci gaban matasa, musamman a wannan ɓangare na koyar da karatun ilimin aikin jarida. Ya karantar da ni, ya ɗan bani wasu fomuloli zan ce ne ko menene, wasu dabaru dai na koyar da harkar aikin jarida a rubuce da kuma karance.
Haka zalika, ɗaya daga cikin masu koyar da aikin jarida a jihar Kano, Malam Ilyas Murtala Ayagi, ya bayyana muhimmancin aikin jarida, sannan ya kuma yi nuni da cewa ba lallai ne in aka karanci aikin jarida ka yi aiki a kafar yaɗa labarai ta gwamnati ba.
Aikin jarida kamar ku yanzu misali, ai kun zame mana wato kamar reference point ake cewa. Ba lallai dan ka gama aikin jarida wani lokaci sai ka dogara da ainihin wani gidan rediyo ba. Kana iya kafa abu naka kuma duk duniya a jika, musamman yadda ainihin masana suke cewa yau duniya ta zama abin nan da ake cewa global village.
Da ƙarshe Malam Ashiru Inuwa ya yi farin ciki, ya nuna farin cikinsa tare da gode wa ɗaliban da suka shirya wannan taro. Masu kallon mu, kuna sauraron labaran Matashiya ne daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya. Za kuma ku iya bibiyar mu a shafinmu na yanar gizo a www.matashiya.com. Za kuma ku iya bibiyar mu a sashenmu na sada zumunta wato Facebook a mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bayyana ra'ayoyinku ko musayar ra'ayi akan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan kun saurari wannan saƙo.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To madalla. Ƙungiyar ƙwadago da NLC da TUC sun gargaɗi gwamnatin tarayya kan batun tsunduma yajin aiki ba nan ba da jimawa ba a faɗin ƙasar nan matuƙar aka gaza ba su mafi ƙarancin albashi 30,000. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙungiyoyin biyu suka aike da ita ga sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, sun bayyana rashin jin daɗin su game da yadda ake ƙoƙarin yi watsi da yarjejeniyar da aka cimma a ganawar da aka yi tsakanin majalisar sasanta ma'aikata da kuma gwamnati. Haka zalika kwamitin nazari kan ƙarin albashi mafi ƙanƙanta na 30,000 a wata. Takardar na ɗauke ne da sa hannun shugabannin ƙwadago NLC Ayuba Wabba da takwaransa na TUC Kadiri Olalere, da suka buƙaci gwamnatin tarayya da ta aiwatar da yarjejeniya da aka cimma yayin taron kwamitin don gujewa shiga yajin aiki a ƙasa baki ɗaya. Wata ƙungiya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam tare da samar da daidaito a hukumomi da ma'aikatun gwamnati, SERAP, ta miƙa koke ga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC, inda take buƙatar ta yi bincike don gano matsalar ƙin zuwa makaranta da yara ke yi a ƙasar nan da kuma yadda gwamnati ta gaza magance matsalar tsawon shekaru wanda yake da nasaba da cin zarafin yara da kuma take musu haƙƙoƙinsu na ɗan adam. Ƙungiyar ta kuma buƙaci babbar mai gabatar da ƙara ta kotun hukunta manyan laifuka ta duniya Fatou Bensouda Da ta hukunta masu hannu cikin matsalar, ciki har da shugaban ƙasa mai ci a yanzu, wato Muhammadu Buhari, da kuma shugabannin da suka gabata tun shekarar 1999. Takardar koken na ɗauke da sa hannun mataimakiyar shugaban ƙungiyar Kolawole Wade. Muka leƙa ƙetare kuwa, wasu mutane da suka rufe fuskokinsu sun kai farmaki a tashoshin jiragen ƙasa da ke jihar Hong Kong a ranar Lahadi. Wasu hotuna da aka wallafa a shafukan sada zumunta na nuni da yadda mutanen ke sanye da fararen kaya suna farwa mutane da kuma ƙwace musu kayayyakinsu. Mutanen aƙalla 40 ne suka jikkata a yayin da mutum ɗaya ke cikin mawuyacin hali. Al'amarin ya biyo bayan lokacin da jami'an tsaro suka harba barkonon tsohuwa tare da harba harsashin roba akan wasu masu zanga-zanga kan suna son a tabbatar da dimokuraɗiyya a yankin. Yanzu haka dai jami'an 'yan sanda sun tabbatar da faruwar lamarin, inda suka ce za su kawo ƙarshen lamarin. Sai fagen wasanni. Fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta D Tigers da ke nan gida Najeriya ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon kwando ta Dimokuraɗiyyar Congo da ci 81-55. Wasan dai an kai ruwa a wasan dai yayin da kowanne ƙungiya ke nuna bajintarsa don ganin ya lashe gasar. Da ƙarshe dai aka yi rinjaye akan D Tigers ta Najeriya. Fagen wasannin sada zumunta ko da ke gudana kafin a fara gasar cin kofin ƙasashen ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ke Ingila ta doke takwararta ta Juventus da ke ƙasar Italiya da ci 3-2. Ɗan wasan gaba na Tottenham Harry Kane shine ya yi nasarar zira ƙwallon ƙarshe wanda ya ba su nasara akan ƙungiyar ta Juventus. Da wannan labaran wasanni muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kayan labaran da kuka ji. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kano da shugaban al'ummar Igbo sun yi watsi da kalaman wasu shugabannin Arewa na cewa Fulani makiyaya su bar yankin kudu su dawo arewa don gudanar da kiwon su. Haka zalika kun ji cewa ƙungiyar Serap ta buƙaci kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC da ta hukunta shugabannin Najeriya tun daga shekarar 1999 zuwa yanzu saboda rashin inganta ilimi a ƙasa tare da tauye haƙƙin yara. Haka zalika daga ƙetare kun ji cewa mahara a garin Hong Kong sun kai hari tashoshin jiragen ƙasa tare da ƙwace kayayyaki. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim da jami'an da suka taimaka, musamman wanda ya kula da na'ura, ni da na karanto Ahmad Haisam nake cewa kasance da mu.